Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na 16. Zuhura ta haye gado ta yi addu'ar kwanciya bacci, sai dai kuma baccin ya ƙi zuwa. Abin da Hamza ya mata ne ta riƙa tunani tana murmushi. Tana idar da sallah asuba ta sauka kicin. A zafin nan da rashin wuta tana tsoron kada naman da yake cikin firij ya lalace. Fito da shi tai tana wankewa, Hamza ya dawo daga masallaci ya same ta. To a cici, me ake yi a kicin da asubar fari? Muryarsa ta ji kamar hancinsa a toshe yake. Amma yau gaba ɗaya kunyarsa take ji. Da ladabi na musamman ta gaishe shi. Sannan ta ce, nama zan tafasa na soya, kada ya lalace saboda ba wuta. Ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya jiki, na ji kamar mura yau ta fi ta jiya. Hamza ya ce, eh, amma da sauƙi. Ya ji daɗin yadda har ta fuskanci ba shi da lafiya ta nuna damuwarta. Kallonta yake da yadda take aiki, ga hijab ɗan madaidaici a jikinta. Hakan bai hana shi tuno surarta da ya gani daren jiya ba duk da duhun ɗakin. Ji tai kamar ana kallonta, ta ɗan juya suka haɗa ido. Murmushi kawai ya mata ya tafi. Filas ɗin shayi ta ɗauko ta wanke, sannan ta tafasa ruwan zafi da Lipton da citta da kanumfari. Ta soya kwai guda uku da albasa ‘yar kaɗan saboda bata sani ba ko Hamza baya son kwai da albasa. A ƙaramin plate ta zuba ta rufe shi da irinsa. Sannan ta ɗora mug na shan tea da teaspoon a tray. Biredi ɗaya ne ta ba mai gadi ya siyo musu jiya, gashi ba ta da dankali ko doya. Duka biredin ta ɗora masa da kayan tea ɗin. Kasa shiga falon ta tsaya tana tunanin ko ta yi masa karambani ne. Sai da ta gaji da tsayuwa sannan ta yi sallama ta shiga. A kwance ta gan shi akan doguwar kujera ya zurfafa a tunani. Ba komai ne ke damunsa ba sai lamarin ofis ɗinsa. Ga mura ta yi masa kamu sosai. Sallama ta ce ta tashe shi zaune. Ba ta yi magana ba ta aje masa tire ɗin a gabansa, sannan ta koma ta ɗauko flask ɗin tea. Kallon kayan yake yi har ta dawo. Ta ajiye flask ɗin tana ɗan sosa kai. Dama na sa citta da kanamfari a ruwan. Idan baka so sai na tafasa maka wani. Ɗago kansa ya, jikinsa babu ƙwari. Me yasa kika dafa da citta? Na ga kana mura ne, zai buɗe ma ƙirji. To na gode da kulawarki, taimaka ki haɗa min, amma kar ki sa min siga. Tausayi ya bata sosai, ba ta yi masa musu ba ta haɗa masa, sannan ta fita ta koma kicin. Kazar dama ɗaya ce ta yi mata saura. Ta wanke ta sosai, ta haɗa kayan ƙamshi da jajjagin kayan miya ta yi farfesu. Yana kan wuta ta wanke shinkafa ta baza a tire, sannan ta yanka su kabeji, albasa, attaruhu, karas da koren wake, har da grating ɗin tafarnuwa kaɗan. Bayan ta gama ta sake komawa falon ko ya gama cin abincin. Ya gama, sai dai biredin da ya rage ba zai isa su raba ita da mai gadi ba, saboda dama ba wani babba ba ne. Duk yadda take jin yunwa haka ta fasa kwai guda biyu ta soya ta haɗa mai gadi da biredin. Ta ce idan ya gama zai kai mata niƙan shinkafa. Talle mai gadi da yanzu babu wanda yake ganin girmansa a gidan kamar Zuhura ya ce, to Hajiya, na gode. Kicin ta koma ta sauke farfesun, sannan ta fara soya sauran naman. Tana yi tana haɗa ti. Ta zauna a kujera tana shan shayin dan ba za ta iya cin kwai zalla ba. Bayan Hamza ya gama cin abincin magani ya sha, sai ko ya ji jikinsa ya masa ƙwari. Shiru babu motsin Zuhura, sai ya ji babu daɗi. Saman ya zo hawa ya ji alamun har yanzu tana kicin. Ti ya hango ta tana sha shi kaɗai, ya shiga yana kallon ta. Ti kawai kike sha ba bread? A'a, na cinye biredin. Yadda ta yi maganar ya sa bai yarda da ita ba, sai ya duba kwandon shararta. Ina ledar? A zuciyarta ta ce, ka ji mutum da bin kwab. Shiru ta ba amsa. Ba kya ji ne? Na ba wa mai gadi. Kin yi me? Dama ba shi da yawa kika bani? Kuma sauran kika ba wa mai gadi? To ke me zaki ci? Ba ki da indomi ne? Murmushi kawai tai. Ai yanzu zan ɗora abincin rana, ba na ma jin yunwa. Mamakin ta yake. Yanzu kamar Zuhura ta san ta haƙura da abin da take so domin wani. Jiya ta samu wani gurbi a zuciyarsa. Hannunta ya kama suka koma falo. Me yasa biki faɗa min ba kika yi shiru zaki ƙwari kanki? Wasa ta soma yi da yatsunta ta ki kallonsa. Na ga baka da lafiya ne, kuma ni zan iya jira. Lallai yau ya koyi darasi a wurin Zuhura. Shi bai taɓa bata kuɗin siyan wani abu ba, amma ta siya biredi da kuɗinta ta bashi. Kallon da yake mata yasa duk ta kasa sakewa. Shi kuwa hannu yasa ya shafa gefen fuskarta sai da tsiga jikinta ta tashi. Na gode kin ji, Allah ya baki lada. Kin nuna damuwa da rashin lafiyata, sannan kin iya haƙuri da abinci don wani ya ji daɗi. Amma daga yau kake ƙara irin haka, kin ji ko? Ki riƙa faɗa min abin da kike buƙata. Ta ce to cike da kunya, sannan ya sake ta ta koma aikinta, zuciyarta na ta bugawa da sauri. Sauran naman ta kwashe ta ba mai gadi niƙan shinkafa, sannan ta je ta yi wanka. Har ta ɗauko foundation za ta saka sai ta tana da kwalliyar da ya mata ranar da suka fita. Irin yadda ya mata haka tai, aka ɗauki deodorant da body spray aka fesa, sannan kayanta ma suka sha turare mai ƙamshi. Hamza na falo ya gama waya da assistant director akan wasu ayyuka. Duk ya musu bayanin aikin da alkawarin shi ma an jima in ya ji sauƙi zai fito ofis ɗin. Bayan ya gama Izzatu ya kira. Hira kaɗan suka yi gaisa da suka lifa.
Ta ce masa tana so ta wuce Abuja idan an gama biki. Wai dad ɗinta ne zai tafi Japan, shine take so ta je su yi sallama, sai wata Lahadin za ta dawo. Ransa a ɓace ce, "Easy, haka muka yi da ke? I need you here, ba ni da lafiya ma." Easy ta ce, "Ka yi haƙuri baby, amma dad zai yi tafiya har wata 2 fa. Kaga ya kamata na je mi sallama." Idan ya ce bai amince ba ma ya san sai ta je ko ta sa mamanta ta kira shi a waya. Abun mamaki ma tsakaninsa da Allah rashin dawowar ta bai dame shi ba. Shi da baya iya yin nisa da ita. Ya ce, "To amma kin san su Khalifa za su yi missing school da yawa ko?" "Eh, su za su taho da Tala ranar Lahadi, amma da Nana zan tafi Abuja. Bye baby, love you." Ɗip ta ajiye wayar. Riƙe tasa wayar yayi a hannu yana mamakin Izzatu. Ko so ɗaya ba ta yi masa sannu ba, duk da muryarsa da ta canza ko ba a faɗa ba za a gane ba shi da lafiya. Har tunani yake wai dama haka take masa ko yanzu ne dai saboda bikin da suke. Zuhura na sakowa aka kawo ta. Tsaban murna ya sa ta yi ihu har sai da Hamza ya ji. Da sauri ya fito ya ga ko wani abin ne ya same ta. Sai ya ga tana ta juyi a falo tana kiran "Nepa, nepa." Baki ya riƙe yana kallon ikon Allah. Sai ka ce wata ƙaramar yarinya sai tsalle take. Riga da suke ta saka na yadi mai laushi. Ɗinkin ya kama ta tsam, ta ɗaura ɗan kwalinta. Duk da ba wata kwalliya ta yi sosai ba amma sai ta yi masa kyau. Gaba ɗaya surar jikinta ta fito sai ta tuna masa da daren jiya. "Sannu da aiki ‘yar ƙauye," ya faɗa yana tsaye a bakin ƙofa. Da farko tsoro ta ji har za ta gudu sai kuma ta tsaya, ta fara neman wuyan hijabinta ta saka. Jiraye sai da ta sa hijabin sannan ya ƙarasa gabanta ya kama ƙasan hijabin. Hannunta ta sa tana neman ƙwacewa ya janyo ta gaba ɗaya jikinsa. A take ta fara rawar jiki tana cewa, "Ka yi haƙuri, na daina tsallan." Sosai ya rungume ta yana kallon fuskarta. Ya cire mata hijabin cikin nutsuwa sannan ya sake ta. Ƙirjinta ta fara ƙoƙarin rufewa. Ya ce, "Ke jiki ba jiki ba sai ki ta wani rufewa." Haushi ta ji ta ɗan turo baki sannan ta fara juyawa a gabansa. "A hakan? Wallahi ina da jiki. Ka ga fa." Dariya yake mata yana cewa, "To juya na gani da kyau ‘yan mata." Hakan ya sa ta bar abin da take ta soma ƙoƙarin ƙwatar hijabinta. Shi kuma ya ɗaga hannunsa sama. Ta ce, "To na bar maka, bari na ɗauko wani." Bai fita ku biyu ta ba ya jawo ta jikinsa. Hannunsa na gaban ƙirjinta ya ɗan rage tsawo daidai da kunnenta. "Ki yi haƙuri da wannan hijabin, kin ga akwai zafi, kuma na ga ashe kina da jikin da zan kalla." Yana magana ta ji ya sa hannu a kafaɗarta yana mayar mata da hannun bireziyarta da suka fito. Daga daren jiya zuwa yau Hamza ya sa ta a tsananin kunya. Yadda ya rufe mata jiki gaba ɗaya ta baya ya sa ta kasa motsi. Zuciyarta ce kawai take bugawa da sauri. Tana wannan yanayin ya sake ta bata sani ba. Ganinsa kawai tai a gabanta yana mata murmushin da yanzu take yawan gani tare da shi. Haɗa ido suka yi ta kawar da kanta. A hankali ta ce, "Duk ka sa na ji kunya, sai ka riƙa wayan taɓa min jiki, kuma dai ka san babu kyau." Ya ɗaga gira, "Kina matattawa? To ba saki na za ka yi ba?" Tana faɗa ta wuce kicin ta bar shi a tsaye, sai magana ta ta sa shi shiga damuwa. Dambun shinkafa ta haɗa mai rai da lafiya, ta riƙa yawo tsakanin falo da kicin har abincin ya dahu. Ɗaya da ‘yan mintuna ta gama ta miƙa mai gadi. Shi kam yana jin daɗin sauyin da aka samu na girki a gidan nan. Ga shi har da ruwan sanyi tun da an kawo ta. Na Hamza ma ta haɗa masa a tire ta shiga falonsa ta ajiye, sai dai baya ciki. Yunwa take ji sosai domin yau ta yi dauriya. Har ta juya don ta je kicin ta ɗebi nata sai ta ga wata ƙofa ta buɗe. Ashe toilet ne a gurin. Tashi tai za ta gudu ya ce, "Ke dawo ki zauna, ni fita zan yi." Da alama a laulaye. "Canza kaya zan yi na je ofis don zaman gidan nan ya ishe ni." Ba komai ke damunsa ba sai maganar saki da Zuhura ta yi masa. Ya rasa gane shin yana son zancen sakin nan yanzu kuwa? Da ‘yar damuwa a fuskarta ta ce, "Amma ba ka da lafiya, ka haƙura mana." Yana jin daɗin yadda take kulawa da shi. Ya ce mata, "Ba zan daɗe ba insha Allah." Ya tsuguna a gaban tire ɗin yana faɗin, "Me kika dafa mana ne? ‘Yar ƙazama ta iya girki." Tire ɗin ta ɗauka, "Tunda ni ƙazama ce sai ka nemi wani a waje. Yi haƙuri ki dawo kin ji? Ai kin fi kowa tsafta a gidan nan." Bubuɗe flask ɗin ya ga dambun shinkafa ta da farfesun kaza. A take yawunsa ya tsinke. "Wai me yake damun ka ne Hamza? Da kaga abinci sai ka ruɗe kamar wani mayunwaci." "Kin san abin da Hajiya ta fi so kenan? Dambu kowane iri ne?" Zuhura ta ce, "Da gaske?" Sai kawai ta ɗauke flask ɗin da ta zubo masa. "Bari na je na juye sauran, ina ga zai kai kamar na mutum uku idan an haɗa." Tana magana tana neman fita daga falon. Hamza ya ce, "Ke dawo, ban gane me kike nufi ba. Ya daga kawo abinci ko testing ban yi ba kin ɗauke?" Buga ƙafa ta irin ya ma za a iya kasa ganewa. "Yanzu fa ka ce min Hajiya tana son dambu. Zan haɗa da sauran ne sai ka kai mata. Bari na yi sauri ko taliya na dafa mana tunda kai ma fita za kai." Tashi ya da sauri ya kamo wuyar rigarta ta baya ya dawo da ita. "Haba ‘yar ƙauye, daga magana sai ki ɗauke abinci?" Ya ɗan yi mata kalar tausayi. "Ni ma ina son na ci, don Allah ki ajiye." Zuhura ta ɗan harare shi. "To Hajiyan fa?" Flask ɗin ya soma ja ita ma tana ja.
Da ta ga yafi ƙarfinta sai ta ce, "To bari na zuba maka kaɗan sai ka kai mata sauran. Kaga duk duniya a gurin namiji ba shi da abin da ya kai mahaifiyarsa daraja. Kafin na tafi insha Allah idan kana so kullum ka faɗa min abin da take ci, ni kuma zan dafa mata ka kai mata. Umma na ta ce idan na yi aure na taya mijina neman aljanna ta hanyar kyautata wa iyayensa da sauran ayyukan kirki. Kaga yanzu kafin na tafi ko yaya ne sai ne abin da ta ce ko?" Sai kuma ta rufe baki da hannu ɗaya. "Ka ganni ko? Umma fa cewa tai kada na faɗa maka zan yi, sai dai kawai ka gani a aikace. Don Allah kada ka faɗa mata." A shagwaɓe take masa magana wadda ta yi matuƙar tasiri a ransa. Har wani ɗan dukan bakinta take wa ita ala dole ta yi laifi. Allah kaɗai ya san farin cikin da Hamza ya ji a wannan lokacin. Yau shine da matar da take nuna damuwa akan mahaifiyarsa fiye da shi. A wannan lokacin gani yake Zuhura ta fi masa kowace mace. Bai yadda santa yake ba, amma a shirye yake da ya kyautata mata iya ƙarfinsa. A hankali take samun masauki mai daraja a zuciyarsa. Ido ya zuba mata kawai yana kallonta. Ita kuwa tana gama magana ta gaba da flax ɗin ba tare da ya sake tare ta ba. A ɗan filet ta zuba masa daidai yadda zai ci, ta haɗa sauran a guri ɗaya. Takaici ma take bata sani da wuri ba da ta yi mai yawa. Naman da ta soya ta ɗiba ta zuba a kai, saboda farfesun da ta yi yayi yaji tunda Hamza na mura. Tunda Zuhura ta fita yake ta kai kawo. Ya tsani ta tayar masa da maganar sakin nan. Shigowarta ya sa ya samu guri ya zauna, ita kuma ta miƙa masa plate ɗin. Jan hannunta ya zaunar da ita a gabansa. "Na san kin fi ni jin yunwa. Ki ci, ni ga na abincin nan." Ya nuna mata farfesun. Cikinta har wani ƙullewa yake ta murmushi. "Da gaske ka bar min?" Hamza ya ce, "Eh." Plate ɗin ta janyo gabanta ta soma ci da sauri, sai ya kama hannunta. "Lesson number 2, 'yar ƙauye. Ki daina cin abinci da sauri, kuma ban da ƙatuwar loma." Ta ɗan ji kunya, sai ta ce, "To ya zan yi?" Ɗan madaidaicin ya ɗebo a spoon ya nuna mata. Ta ce, "Dama baba ya ce kada na dinga loma a gabanka. Allah ya sa ni iya denawa. Amma me kake cewa lesson 1 da 2?" Kallon da yake ya ma rasa ya yake ji game da ita. "So nake ki zama 'yar gayu kafin lokacin rabuwarmu, yadda zan daina kiran ki 'yar ƙauye." Washe baki tai, "Da gaske dan Allah? To ai da ka faɗa min da wuri yadda zan kiyaye duk abin da ka gyara min." Rabin abincin ta ci ta ture plate ɗin. "Ni na ƙoshi." Hamza ya ce, "Dan na ce ki rage loma?" Ya mutsa fuska tai. "A'a, ciki na ne ya ƙulle, ti nake so na sha." Sannu ya yi mata sannan ya ja plate ɗin ya ci sauran tare da shan farfesun. Kamar kullum yau ma abincin Zuhura ya yi daɗi. A zuciyarta kuwa daɗi ta ji ta bashi dambun, saboda tana ganin irin kallon da yake yi wa abincin tun da ta soma ci. Yana gama ta haɗa masa wanda zai kai wa Hajiya a wata ‘yar jaka ta bashi. Ya ce to daga can ofis zai wuce. Har ya isa gidansu ko na sakan ɗaya bai daina tunanin Zuhuran baban yara ba. Da yake weekend ne, a falo ya tarar da mutanen gidan suna kallon wani shiri da ake yi a Sunna TV. Ƙannansa ne suka fara gaishe shi, ya amsa fuska a sake, sannan ya gaishe da iyayensa. Mama ta ce, "Yaya, yau ina ofis ɗin?" Zama ya fara yi sannan ya ce, "Mura ke damuna wallahi, amma da sauƙi. Yanzu ma can zan wuce aka aiko ni gurin Hajiya." Hajiya ta ce, "Ni kuma?" Jaka hannunsa ya tura mata gabanta. "Gashi," in ji Zuhura. Hajiya ta ƙura jaka ido amma kunya ta hana ta buɗewa. Mama ta ce, "Ka ga miƙo min nan na gani." Kowa a falon sai ya zuba ido yana shirin ya ga meye a jakan. Mama ta fito da wani food flask mai kyau. Tana buɗewa dambun shinkafa ne ke ƙamshi mai daɗi. Muryar ta a shaƙe kamar ta kuka ta ce, "Adabiya, Nura, Hamida, ku tashi ku shiga ciki." Ba musu suka tashi aka bar su su uku a falon. Mama ta tura Hajiya flask ɗin. "Kin ga abin da yake ciki, ki ce wani abu." Murmushi Hajiya tai. "Na gani mama, amma me zan ce?" Ga mamakinsa duka su biyun hawaye suke. Hankalin Hamza ya matuƙar tashi ya fara ba su haƙuri. Mama ta ce, "Yayi, ko ka san tun da kai aure abincin gidanka bai taɓa shigowa gidan nan ba sai yau? Ka san gidan iyayenka babu yunwa. Amma a tamu al'adar lokaci zuwa lokaci mace takan yi girki na marmari, ko da da sallah ne ta aika gidan surukanta. Irin hakan kuma yana sa iyayen miji su so matarsa, musamman idan tana da tarbiyya. Shi ma mijin in dai ya san kimar iyayensa dole matar ta sake samun guri a zuciyarsa." Hannuwansa ta kama ta riƙe. "Yaya, yanzu kai aure, na san zaka ga kamar muna ƙin Izzatu ne, amma ko kai shaida ne akan bambancinsu da Zuhura." Kwalla ce ta cika masa ido, shi ma ya ba su labarin yadda aka yi har ya kawo dambun. Hajiya dai kasa riƙe kukanta ta tashi ta bar falon. Ashe tana da rabon ganin Hamza ya auri macen da za ta sa shi akan hanya? Allah ya mata albarka. Ko ba a faɗa ba ta san shi ma ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Tana tafiya mama ta share hawayenta. "Yaya, ka riƙe Zuhura amana. Alhaji bai maka zaɓen tumin dare ba. Idan ka cutar da 'yar mutane saboda dalilin da ya jawo aurenku, Allah zai kama ka da haƙƙinta." Tana gama magana ta ce, "Jira ni ina zuwa." Kafin ta dawo Hamida ta shigo tana faɗin, "Yaya, gobe bayan la'asar za mu zo gidanka ni da Adabiya mai weekend." Ya ce, "To Allah ya kai mu." Shikenan za su zo su takura masa idan yana tare da Zuhura.
Shi ma weekend ɗin yake so don ya yi ni 2 a gida bai fita ba. Mamako na shiga ɗaki ta ɗauko dubu 'yan ɗari ɗari sababbi ta ba Hamza ya kai wa Zuhura tukuici. Tunda yake bai taɓa tunanin irin haka na faranta zuciyar iyaye ba sai yau. A hankali ya ce, "God bless the day I met you, Fatima. Allah ya miki albarka." Ko flax ɗin bai jira ba ya fita ya tafi ofis. Duk aikin ma sai ya ji baya masa daɗi. So yake ya ji muryar Zuhura tana masa shirmanta ko shagwaɓa. Har mamakin kansa yake. Ga babban abun kunya ba shi da nambar wayarta. A lokacin ne ya tuna wayarta ta ma tana da matsala. Bayan sun gama cinikin filayensa da wani dillali ya tashi ya yi Beirut Road, ya siyo mata wata sabuwar waya ƙirar Samsung mai kyau. Nasa tukwicin kenan na abin da Zuhura ta yi masa yau. Daga nan ya biya wani shago ya siyayya ya tafi gidansa. Yana ajiye motar ko gida bai shiga ba ya tafi masallaci don tun yana kan hanya aka yi kiran sallah. Can ya zauna har aka yi isha sannan ya dawo ya shiga da kayan da ya siyo. Duhun da ya gani ne ya tuna masa bai nemi mai gyaran injin ba gashi dare ya yi. Zuhura ce ta faɗo masa ita da kowayar kirki ba ta da ita. Neman ta ya shiga yi ɗaki-ɗaki sai dai bai ji motsinta ba. Abin ya bashi mamaki. To ko bacci take ne? Yana hawa sama tana fitowa daga ɗakinsa da fitila a hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma tsintsiya ce da abin kwasar shara. Har ajiya zuciya ya ita ta fara magana. Sannu da zuwa. Murmushi yayi, yauwa ‘yar ƙauye. Me kike yi da tsintsiya a duhun nan? Tsoro na riƙa ji, shine na tashi na fara shara da wankin ban ɗaki. Amma dai ban ɓata maka rai ba da na shiga ɗakin ka ko? Na ga yanzu kana min kirki, shine na ce ni ma bari na gyara maka ɗaki. Bai amsa mata ba sai da ya zo gabanta. Biki laifi ba ‘yar ƙauye, na gode. Ki je ƙasa akwai kaya a falo, ki kai kicin ɗinki bari na yi wanka. Bai shiga ɗakin ba sai da ta sauka. Wani daɗi ya ji da ya ga har turaren wuta ta sa mai. Ta gyara gadon shi ta yi shara, toilet ɗin ma ta wanke shi tas. Har boxers ɗin shi da vest ɗin shi da suke cikin wani abin zuba kayan wanki ta wanke, amma bata shanya ba saboda gurin shanya yayi mata tsaho. So uku tana niyyar wankewa sai ta fasa, wai kada ya ce ba ta da kunya. Sai daga baya ne ta daure zuciyarta ta wanke su, har da kawar da fitilar gefe ita wai bata kalla ba bare a ce mata ‘yar iska. Zuhura kenan. A rashin wayanki dai kina ta siya zuciyar Hamza da iyayensa. To dama haka abin yake. Yayin da wani ya sake da damarsa, a lokacin kuma wani yake samu. Ta Hausawa suka ce wai mutuwar wani tashin wani. Tunda Izzatu ta yi sake, ai dole Zuhura ta ɗauka. Masu saurare, mu je dai zuwa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.